Kada in ce kai ma matarka tana cikin laborin ne.
Eh wallahi, tintin wallahi, ni na ma gaji wallahi.
Ni ma yanzu na aka shiga da matata. Gaskiya mata suna shan wahala gurin haihuwa.
Ha? To, ai haihuwa kam ana kan yi, ba kuma za a daina ba. Tunda akalla ba ƙasar ba an haifi kamar mutane kamar biliyan 4 ko 5, wasu kamar biliyan 15 duk sun mutu. Za a daina haihuwan ne? Ba za a daina ba, da yana da wahala ai tuntuni za a daina.
Babu yadda ban yi da shi akan yayi haƙuri ba, amma sam ya ƙi yadda.
Na'ima.
Yanzu saboda Allah ke da nake ganin kamar wata natsatsiya, ashe ke ma kin lalace?
Wane shagen ne ya sa miki wayar da wanda ba mu san shi ba ne?
Ke ma dai Rabi kina da bin diddiki wallahi. Ina ruwanki da wanda ya saya mata waya? Ai murna zaki ya ta fara cin karo da mutanen arziki.
Kai ki kona dan Allah dan Annabi Allah Abba. Dan Allah Abba ka mata magana. Wallahi akwai takardu masu muhimmanci a ciki. Kaga Abba ba zan ƙara zuwa makarantar ba. Ai kyauta da takardu.
Ai boko kin gama karatun boko har abada Sabi.
Ai sai ki koma wajenta tunda ta fi uwarki daraja. Kullum ita kaɗai kike ba girma a cikin gidan nan. Ko ni da na haife ki a iska nake a idanki ba kya girmama ni.
To tunda Allah ya sa ba namiji bace ke bare in kai ki almajirci, wallahi sadaka zan yi da ke ga arama.
Tabdi jam. To wallahi da ya karɓi mummunan sadaka.
Malam ka rufa min asiri. Malam ka duba
Ni dai har yanzu ina kira ga mata 'yan uwana da mu fito mu san menene matsayin, saboda ba za mu zauna mu zama bayin maza ba.
Ya Allah, kamar yadda na ba wannan bawan naka abinci, Ubangiji ka ciyar min da nawa dan a inda yake. Allah ka bashi masu bashi abinci. Ubangiji ba da halina ba.